Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 30 ga Satumban 2013 gwamnatin tarayya ta miƙa kamfanonin wutar lantarki ga 'yan kasuwa. Shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ne ya miƙa takardun mallakar kamfanoni 15 daga cikin 18 ɗin da suka gaji kamfanin PHCN. Kamfanonin sun haɗa da na samar da wutar lantarki da kuma na rarraba wutar. Kamfanonin samar da wutar lantarkin guda biyar ne, waɗanda suke a Geregu da Ughelli da Ebin da Kainji da Shiroro. Su kuma na rarrabawar guda 10 ne waɗanda suka haɗa da Kano, Abuja, Benin, Ibadan, Jos, Port Harcourt, Yola, Enugu, Lagos Eko da kuma Lagos Ikeja. Tun a shekarar 1866 aka fara amfani da wutar lantarki a Najeriya ta hanyar amfani da na'urorin janareta a yankin Legas. A shekarar 1896 kuma ma'aikatar ayyuka PWD ta kafa kamfanin samar da wutar lantarki na farko a Legas. A shekarar 1929 kuma aka kafa kamfanin NESC wanda ke rarraba wutar lantarki a wasu daga cikin manyan biranen da ke ƙasar nan. Sai dai a yankuna da dama ƙananan hukumomi wato NANA ne suka samar da wutar lantarki, kamar dai yadda NA ta Kano ta fara samar da wutar lantarkin a shekarar 1930. Baya ga hukumomi, kamfanoni masu zaman kansu ma sun yi hoɓɓasa, domin kuwa a yankin Jos kamfanonin haƙar ma'adinai su ne suka samar da wutar lantarki tun a shekarar 1929. Hukumar sufurin jiragen ƙasa ma ta samar da wutar lantarki a cibiyoyin ayyukanta. A shekarar 1951, gwamnatin tarayya ta kafa kamfanin ECN wanda ya karɓe ragamar samarwa da rarraba wutar lantarki a faɗin Najeriya. A shekarar 1962 kuma gwamnatin tarayya ta kafa hukumar Niger Dams wacce ta samar da kamfanin wutar lantarki na Kainji. Amma dai ECN ke sayan lantarkin tare da rarrabawa ga masu amfani da ita. Sai a 1972 ne gwamnati ta haɗe ECN da Niger Dams suka dunƙule suka zama NEPA. NEPA ita ce ta yi ta cin karenta babu babbaka a harkar wutar lantarki har zuwa shekarar 2005 inda aka sauya mata fasali zuwa PHCN. Kamfanin PHCN an rarraba shi zuwa gida 18. Waɗannan kamfanonin da suke cikin PHCN sun haɗa da na samar da lantarki guda shida, da na dakon lantarki guda ɗaya, da kuma na rarraba lantarkin guda 11. A rana irin ta yau ne kuma, wato 30 ga Satumban 2013, gwamnatin tarayya ta miƙa ragamar 15 daga cikinsu zuwa ga 'yan kasuwa. Gwamnatin ta ci gaba da mallakar kamfanin dakon lantarki na TCN. Zuwa Nuwamban 2014 kuma ta kammala cinikin raguwar kamfanonin samarwa da rarrabawan da suka rage a hannunta. Shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce an sayar da kamfanonin ne saboda 'yan kasuwa su zuba jari su bunƙasa lantarki a Najeriya. Sai dai kawo yanzu ba a cimma wannan burin ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.